Kar ka damu. Kai, akwai riban da zaka ci ma baka sani ba. Wa'azin kake, mutanen anguwan ba sa zama. Kana ce a'uzu billahi, kamar su ka kora, he ga wani na fita, wancan ya ɗauki takalminsa, duk sun watsi. To amma wa'azin dai shiryar da aljanun anguwan ne. Kaga ƴaƴan kwai sun huta. Kar ka damu da mutane ba sa zama masallaci. A aljanun anguwanku na kan bola, wa'azin na kai musu. Kullun suna jin ayan Qur'ani. Ta yayiwa wani aljani ya musulunta baka sani ba. Ta yayiwa wani aljani yana da niyyar duk ƴan matan anguwan sai ya mai da su mahaukata. Kana ta wa'azi kullum, sai tsoron Allah ya sa shi ya fasa. An ci riba ko ba ci ba? Wannan shine abin da ya faru da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tafi Ta'if. Lokacin da ya je shi neman wato ainihin mafaka a wajen waɗanda suke mutanen Ta'if, ya tafi can aka masa jina-jina, kaca-kaca aka yi wa Annabi, jini tun daga kayansa har tafin kafansa jini ne. Annabi Muhammad ya fito ya kama hanya, mutanen Ta'if ba su musulunta ba, wanda ya je domin su ba su musulunta ba, sai wani banasare bawa shine ya musulunta. To amma Annabi da ya kamo hanya na dawowa, ashe wa'azin ba mutane za ta yi amfani ba. Sai da ya zo dare ya yi, ya tsaya a hanya yana sallan dare, sai aljanu ashe a wajen sun ji Qur'ani. Aljanun wajen suka zo suka kewaye shi suka musulunta malam. Mutanen da aka zo da wa'azin domin su ba wanda ma yadda ya saurare shi. Amma aljanu akan hanya suka musulunta. Sadaka ya kamata ustazai su gane ba a wa'azi dan a tara mutane. Dan mutanen anguwanku ba sa haɗuwa, in kana da ikhlasi ba sa zaman masallaci, yi ƙoƙari ka ci gaba. Yi ƙoƙari ka ci gaba. Yi ƙoƙari ka ci gaba. Kai dai yi abun dan Allah kawai. Kuma kar ka raina gyaran da abun yake a cikin anguwa. Duk anguwan da ba a karantarwa, ba a wa'azi, mataccen anguwa ne. Wallahi mataccen anguwa ne. In ka shigo wezan anguwan man kai wasa sai ya baka tsoro. To amma idan aka ce maka anguwan ana wa'azi, kowa ana saita masa, yana tunanin in yayi ba daidai ba zai ji shi a sifika, to za a zauna lafiya. Anguwan yakan saitu. Saboda haka aikin da ake yi domin Allah malam, aikin da ake da ikhlasi, duk al'amarin akan mika wa Allah ne. Wannan shine abin da ya kamata matasan malamai masu tasowa su gane. Yawa, kar ka damu da ba a sa sunanka a cikin wa'azin jaha. Karka damu baka hawa mimbarin wa'azin ƙasa. Karka damu su malam wani ai ba sa zuwa, baka zuwa majalisin su. Karka damu malam wani bai san ka ba a anguwa, shi waye san shi? Karka damu malam wani bai san ka a gari ba, ina ruwanka da shi? Je ka karantar. Addinin nashi ne. Cewa aka yi yanzu idan kai ustazu ne a cikin garin nan, dole sai an san ka a majalisin Dutsen Tanshi kafin ka zama mai wa'azi? Karantar tsakaninka da Allah, yadda Allah ya daga Dutsen Tanshin da ya daga ka a lungunku. Kawai yi dan Allah ne baka da shi, ikhlasi ne kawai ka rasa. Amma kar ka damu da dole dole, a'a ai akwai su irin su malam wani, akwai irin su Malam Jamilu, akwai irin su Malam Kabiru, akwai irin su Malam Ali, ai akwai irin su malamai matasa na Izala, ya kamata mu gwamu da su, su ma su sanni a gari. Karka damu da wannan, je kai dan Allah kawai. Ko an san ka ko ba a san ka ba, mene kai dan Allah, Allah ne yake daga abun. Wannan mentality yana nan a cikin kwakwalen matasa da yawa. Wannan abun ya saka sai mutum yayi ta cusuwa wai na Allah Allah wai sai ka san shi. To me riba? Aikin wa Allah ake yi. Damu da Allah ya san ka, kar ka damu da malaman gari su san ka. Damu da Allah ya yadda da aikin da kake, kar ka damu da kungiyan garin ku ta san ka. Karka damu da matasan malamai da aka san su sai sun san ka. A damu Allah ya san ka, yadda da aikin ka, ka huta. So wannan abun shi muka rasa yau a cikin matasan mu masu wa'azi malam. Saboda haka dole ne muna buƙatan ikhlasi kan dukkanin ayyukanmu. Shine Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake cewa, ya ce duk al'amarin ka miƙa khalisan liwajhillah, domin Allah kake yi. La lisum'a, ba dan a san ka ba, ba dan a ji ka ba a gari, ku ne matasan gari, kar ka damu da wannan. Au shuhura, ko kuma dan a ce ai su wane su ne kaza a gari, kar ka damu da wannan. Aw li tahqiqi masalih dunyawiyya faqat, ko ka daura lamarinka kawai akan cewa yaya za a yi zakka, duk wani mai kuɗi idan ya cire tana da akwai matasan malamai su wane na anguwa kaza, kai masa na kasansa. Alhaji wane zai ba da kyautan mota a tuna da kai, kyautan siga na azumi, rabon shinkafa, rabon taliya. Duk wannan mentality muna so matasa su cire shi a zuciyarsu. Kowa ya nemi abin yi, ya zama maslaharka Allah ne a gabanka. Wallahi tallahi Allah zai riƙe ka, wallahi Allah zai riƙe ka. Babu dalilin da zai sa ɗan liwaɗi yana saba wa Allah, yana da dukiya kuma yana nema Allah ya bashi.
Ba yadda za a yi mazinaci yana saba wa Allah, yana neman dukiya kuma Allah ya bashi. Kai dan me yasa ka samu mutuwar ƙwaƙwalwa? Kana ustaz, ga sallah, ga azumi, ba da ka tsaya kan sana'arka ba, kar ka raina ta, Allah madaukakin sarki zai samu albarka. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fa gyaran agogo yake yi. Gyaran agogo malam, amma gyaran agogo nan da shi yake gina rayuwarsa, ya gina addini, har markaz yake da shi na yada addinin musulunci. Lokaci ne kawai ya tsara, lokacin karatu daban, in an zo babin sana'a yana gyaran agogonsa, to a lokacin sana'a ne. Da safe kuma lokacin ba da karatu ne, ku zo ku kwashi karatu lokacin karatu. In lokaci yayi kuma a zo shago a buɗe, a nemi sana'a, a nemi abin yi. Wallahi da wannan suka rayu, da wannan suka rayu. Su saboda haka mentality da yake kwakwalan matasanmu yajibi ne su yage shi, saboda nan gaba kaɗan in Allah ya da duk wata ƙofa ta maula a cikin da'awar sunna sai mun toshe tan Allah ya da sai ta mutu murus murus za ta mutu. Shi yasa nake ta faɗa wa matasa, kowa ya nemi abin yi, kowa ya je ya tsaya da kafansa. In ba haka ba, juya akalan da'awar musulunci za a yi, duk sai ya koma bara. Duk matasa mabarata da mai da su masu macaccen zuciya, ba sa iya tsayawa da kafansu. Riƙi-riƙi ka gansu a ƙofar gidan wancan mai kuɗin, riƙi-riƙi ka gan shi yana koyar da 'yar wannan mai kuɗin, riƙi-riƙi ya dawo da tsohuwar jallabiya, shi kenan bai da wata mustaqbal shi. Ina za mu yarda da wannan rayuwar, wannan rayuwar kaskancin malam? Kaga ustaz ne da kafin ya zama ustaz da ƙarfinsa yana neman sa, yana zama uwa ustaz kawai sai mene? Sai matattun malamai masu mutuwar ƙwaƙwalwa, sai masu mutuwar ƙwaƙwalwa sai su kashe masa rayuwa, sai ya koma shi yana jira ne a bashi a masallaci. Rigima akan limanci, rigima akan ladanci, rigima akan kuɗin sifika, kullum aikin kenan. Wannan bakin rayuwa ina za mu yarda da shi malam? Saboda haka dole muna bukatan gyara, gyara muke buƙata. Dole al'amarin mu mai da shi zuwa ga Allah gaba ɗaya. Allah baya bacci, bacci bai dace da shi ba. Ba wani mai kuɗi da ya isa ya cika mana idanu, ba wani ɗan siyasa da muke tsoronsa da ke neman kuɗi wanda mu ba za mu nema ba, ba wani lungu da zaka shiga wajen neman kuɗi wanda ba za mu kai kafan mu ba. Wannan shine. Amma ba za mu je ƙofar gidanka ba ma maula ba, shine dan baka fi mu a wajen Allah ba. Kai kana dan iskan gari ma kana ƙarya, kana ha'inci, wanda Malam Isa ya guda, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, ya gama faɗan cika-cikan siyasa a garin nan. Ƙarya, cin amana, ha'inci, yaudara ita ce cika-cikan duk wannan sana'an su ne. Kuma kake tunanin shi yayi kuɗi, kai ba za ka yi ba? Kai da ka riƙe gaskiya, ka riƙe ikhlasi, ka riƙe sallah, ka riƙe azumi, ka riƙe wa'azi, haba malam. Wannan mutuwar kwakwalwan dole ne matasa su gyara shi. Saboda haka mu sa ikhlasi, mu dogara ga Allah, Allah zai mana. Yawa, mun fi so a zo ana rige-rige, idan ustazu ya kwankwasa ƙofar gida na neman yarinya, ana rige-rigen bashi. Amma zana ce malamin islamiya, islamiya kuma eh malam ustaz. Amma in ustazu kaga ustaz malam, masha Allah, ga wanka, ga kuɗi, yawa, ga mota, in mashin ne markabun hani wanda annabi ya faɗa. Eh mana, min sa'adati mar'il muslim, manzo Allah ya ce yana cikin taimakon da Allah zai yi wa bawa shine mene? Ya samu almaskanul wasi, gida kankararre, ya zama gidansa ne ba gidan haya ba ne. Ustazu ya zama a gidansa yake. Eh, manzo Allah ya ce wal mar'atu salihah, ga mace ta ƙwarai, ustaziya ne, salihatun, qanitatun, ta'ibatun, abidatun, sa'imatun. Eh, bayan nan kuma sai a same shi mene? Bayan nan ga markabul hani, abun hawa ne, in mashin ne ba turi, in mota ne babu ha'inci. Yawa, kada kana fitowa ce to ga baban su Awwalu can, sai kaga yara suna shiga lungu saboda turi. To samun mota kankararriya ko mashin mala, haka muke so mu ga usas yana kwankwasa ƙofar gida ana nema, sai ka ji mene? Ana rige rigen bashi, ce in suna maka wasa ka zo ga yana ir makwabci. Yawa yawa, to haka muke so mu ga ustazai mala. Amma ba ka ga ustaz sun ma'amanu sun makafaru sun masdadu, aba mala, ai akwai damuwa mala. Wallahi ya kamata ustazai ya zama yadda suke wanka haka muke so mu gansu da ƙarfin zuciya. Wannan mutuwar kwakwalwar dole mu yasar da shi kawai. Wallahi malam, ka tashi ka nema, kar ka raina sana'arka. Malam, in faci kake, ka tsaya ka yi facin da gaske, ka yi advertising na wajenka, ka yi facin ka. Abinda aka kama lokacin karatu a je wajen karatu, an dawo a buɗe wajen faci. In manja ne, ka sai da manjanka, kai fururu. In ka gama, ka je kai wanka, ka ɗauko sabuwar mashin ɗinka, ka zaga gari, wandonka a sama, ga sabuwar mashin. Malam, haka muke so.
Yawa, amma ba ƙasƙanci sam, ba ma bukatan ustazai su ɗauke ƙasƙanci malam. To wannan ba zai samu mana ba, dole sai mun zama muna da ikhlasi. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka a wannan ya saka idan mun fahimci wannan, wato ainihin sai ya kawo wasu bayanai masu kyau. Daga cikin bayanan da ya kawo akwai maganan da Ibn al-Qayyim rahimahullah yayi. Kafin nan amma Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid yana cewa, yace wa man arada an yanwiya niyya as-salihah fi amalihi, duk wanda yake son ya samu niyya ta ƙwarai, ya zama na da ikhlasi akan aikinsa, fala budda an yaltafita ila al-ba'is. To duk abinda kake kai, ka duba, ka yi waiwaye, ka duba ka ga me ya jawo kake yin wannan abu. Masallaci ne kake limanci, ladanci kake yi, ma'aikatanku ne kake aiki a wajen, yadda ka samu kanka a wajen, ka duba ka gani meye manufarka, me focus ɗinka akan abin da kake yi. Yau ustazai da yawa suna karantarwa, malamai da yawa suna karantarwa, ba su da focus, ba su da focus.